Kun san da cewa fuskantar ƙalubale, tsaiko da matsaloli sun fi kai mutane ga samun nasara a rayuwa fiye da rayuwa sululu ba tare da tsaiko ba? Sunana Amina Auwal Makwarari, Premium News. Mu kalli wannan bidiyon tare da ku. A wannan bidiyon za ku ga bal ɗin da ke tafiya cikin tsaiko ya fi saurin kaiwa ga ci. Wannan shine kwatankwacin yadda rayuwar ɗan adam take tafiya. Sau da yawa mutane suna ganin cewa yawan fuskantar matsaloli da tsaiko a rayuwa wata illa ce, amma a zahirin gaskiya matsalolin da tsaiko wasu hanyoyi ne da Allah ke jarrabawa domin kai mutum ga nasara a rayuwa. Mafi akasarin masu falsafar rayuwa, wato philosophers, da kuma manyan waɗanda duniya ta tabbatar da nasararsa a rayuwa sun tabbatar da cewa an fi cimma tabbatacciya kuma wadatacciyar nasara a rayuwa ta hanyar wuya, faɗi tashi, gwagwarmaya fiye da ta hanyar sauƙi a rayuwa. Wannan ne yasa sanannen mai falsafar rayuwa Frederick Nietzsche yake cewa duk yadda bata kashe ka ba, ƙara maka ƙarfi take yi. Haka zalika, Hausawanmu na amfani da sananniyar karin magana "bayan wuya sai daɗi" domin jaddada wannan batun. Hakan ba yana nufin wahala ita ce kaɗai hanyar samun nasara ko a guji sauƙi ko kuma wahala abin so ba ne. Face hakan na ilmantar da cewa faɗi tashi da gwagwarmaya na ɗauke da wasu darussan. Wannan darussan na nuna bambanci tsakanin wanda ya cimma nasara da kuma wanda tuntuɓe kawai ya yi da ita. To jama'a, kun dai ji wasu wahalhalun a rayuwa nasara ce. Ku me kuke gani game da haka? Mu haɗu a comment section.